Sa muke son mu ci gasar ɗinkin gado ɗin nan ta duniya. Shi ma ya kai. Yawwa. Bismillah.
Salamu alaikum.
A'a. ‘Yan mata, ‘yan mata.
Sannu.
Sannan ki.
Yawa dama da Allah ina ne yake kucewa. Yara duk suna wannan ɗin shi, zaka ɗan je ka gyara mu ne.
Sib.
Eh.
Ban da ke mu da muke haɗa sababbi. In ban da na ganki dai ga ki kyakkyawa, son kowa ki wanda ya rasa. Amma ba ake ba. Amma mu ba ma gyara dokan mu, sai dai mu sabo, in ya lalace mu kawo, ka kawo mana mu siya mu haɗa ma wani.
Yanzu dai shi kenan, sannan kuma ina so za a yi min fakin ɗin gadona ne, ka gane?
Eh, fakin kamar ya muke fakin?
Baka san me ake nufi da haka ba?
Eh.
Ba aikin ka ba ne wannan?
Ai kin san mu masu yin sababbi mun fi gane komai, a ce za a auna kaza, za a yi awo kaza, za a yi kaza.
To yanzu dai mu je ka ga kayan, sai ka auna kai mun komai.
A'a, ai kwaso su zaki ki kawo, a kawo su nan.
A ai ba zai yi wani kwaso ba saboda mai gidan baya gari.
Allah. To ba matsala. Ba matsala. Za mu je in gwada gadon. Sai in ga me da me yake da buƙata. Kin gane yan mata? Ko da yake
Malam, matar aure ce ne fa kake kira na da yan mata.
Wallahi yanayin ki ne kowa ya ganki, amma an miki auren wuri. Wallahi an yi miki auren wuri.
Malam, gyara ne fa ya kawo nan gurin, ba irin wannan magana.
To, riƙe mun wannan. Rike mun wannan, sai in fara har haɗo miki kayayyakin. Fakin ɗin aka saka miki irin wannan zai
Ai ina so dai a sa mun dai masu kyau sosai.
Masu kyau ko? To haɗa da ƙara riƙe wannan. Ai ina so in miki gyara mai kyau wanda in muka je akalla sai mun gwada shi. Mai gidan naki ya kai ni girma ko kuma shi ma irin ki ne?
To wai kai malam, ina ruwanka da tambayar mai gidana ya koya ni? A'a.
A'a, to ai kin san mu muka yi gyara, muna son mu ba da garanti. Ban san in tafi da irin kayayyakin da ya kamata a ce na yi miki a wannan.
Ka gani, in ba za ka yi min gyara, in ba za ka yi ba kawai ba shi. Ka zauna kana fata faman yin wasu maganganu.
Ya haƙuri, riƙe wannan, riƙe wannan.
Yanzu kayan ma ni zan riƙe?
Ai akwai kayayyakin da ni zan roƙo su kuma. In kin riƙe wannan, ni akwai abin da zan roƙo. Kusan nan za ta isa? Ai ke kika san gurin ko ba haka ba? Bari an ƙara ta.
Ka mu je tukunna ka gani ko?
To in za ki iya riƙe min wannan.
A'a, wannan aikin ya fara isa ta, haba malam. Wannan wani irin abu ne? Ni ban taba ganin irin wannan ikon Allah ba. A'a, ya kake ta faman tattara mini kaya ne haka?
To bara riƙen wannan, riƙen wannan. Rike min wannan ma. Haba. Riƙen wannan baiwa Allah. Rike da kyau.
Kai! Malam, a ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
Ya mun nauyi.
To abin da za a yi, bara mu je ni kadai in gado gurin. Bayan mun tafi da komai ba.
To da dai ya fi.
Allah ku.
Ani ban taba ganin irin yanzu kayan aikin ma ni zan kwasar maka?
A barin yaro na zo ya taho da su. Mu sai mu yi gaba ko? Alhamdulillah. Ai irin ku irin kaɗan ne a garin nan. Matsala ta in za a samu mu sa ku samu jikin ƙofar nan.
Ba Allah, ba Allah ne shigo da ke gidana.
Eh, gyara na yi maka.
Ke, ya wannan mutum baligi wanda ya wuce baligi, wannan ana balin balin ma ya kai balin balin gan shi kuma gashi kun fito daga ɗaki.
Bawa Allah. Kai ba kwa cin ribar zance.
Wannan ribar zance?
Kan tarkata
Ka ga mutum ya ribar zance na ka ce wai
Kan tarkace take girgidi na ɗaure
Na girgide maka, sai na girgide.
La ilaha illallah.
Wallahi sai na girgide maka.
Dan Allah ta ya kai.
Ke, tambaye ki nake. Wannan katin me kashin cikin ɗakin nan?
Wallahi sikiru kawai na saka.
Ba na ce ma za a yi.
Sikiru na sa na ɗaure inda yake girgidi na ɗaure.
Zan yi maka sikiru. One by one. To zan ci kuma ubanka in maka sikiru.
A'a, tsaya tsaya, ai kuɗi ba a Rike wannan, riƙe wannan.
Ba dai sikiru ka saka ba. Ba sikiru Ba sikiru ka saka ba.
A fusace kake. Rike wannan.
Ba sikiru ka saka ba.
Rike wannan. Ƙara da wannan. Ƙara da wannan. Haɗa da wannan. Ai ni ba ko ba.
Ke, ya gyara gadon?
Eh, ya gyara.
Kin nuna sif ɗin da ɓeraye suke
Ya gyara komai.
Kinga.
rankadami a cikin yankin. Ku shiga ku ya gyara.
Ya gama gyara.
Yawwa, yawwa.
Ba gyara? An abin nan eh?
Kana ji?
Eh.
Akwai wani gyara da nake so in yi a cikin ɗaki.
Eh, a ina a ciki?
Amma aƙalla in samu 24 hours. In na sa sikiru, kanta zan muku sabuwa.
Eh, to ai kai da kace 24 hours naka ne, ba na tunanin za su kai mana 24 hours.
To, ai sai a ba transfer.
Eh, a ba na a saboda haka ko wannan ba na karɓar transfer.
Sai a ba transfer. Allah.
Illallah.
Allah Allah ya kashi an kare in za ka bani kuɗi
Rasulullah.
Mu je ka karɓi kaya.
ko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, dama na zo ne akan maganar gadon nan da kuka yi wata 2 da suka wuce.
Hajiya, wata 2, to mu nan da kike gani ko a Abuja aka kawo aiki maka kakara, aikin mu mai kyau ne. A za ki zo ki ce wani wata 2 ba.
Kaga, dakata. Kun min aiki, kun min ha'inci gaba ɗaya kwata-kwata gado bai fi wata 2 ba duk ya rugurguje ya yi diddiga.
Kamar ya mun muke hayinci, mu nan ba mu hayinci da Allah. Allah ki seta ma kawai haka kuɗin nan mu baran faɗa miki kamfanin mu dar an dar ne, in kin ba mu dare mu cika miki aiki. Mu ko irin jiran nan da ake da gaibu ba ma yi. Kuma za ki zo ki wani wannan na dai gane ki, amma gaskiya mu ba aikin mu ba ne ba. Irin ku ne yan damfara, ku sai kaya a wani gurin ku zo ku rena mana hankali.
Haka kace? Ni ba kuka yi wa laifi amma kuma ka zauna ka nemi wannan shikenan tunda ka ce haka bari na kira mijin nawa.
Idan da matakin da za ki ɗauka mijinki, kowa za ki kira wa ƴan rena hankali. Allah ya yanka can nan matsa Allah ni ina hau.
Alhaji.
Allah ya sa jijiyar rana ce.
Eh, ina gurin kafinta nan, kai ka ji rashin mutuncin da yake mini, dan Allah maza maza ka zo yanzun nan.
In ya zo ya zare mun ran kai, ƙarya ne fa.
Eh, ina gurin, ina gurin. Tabbata. Lallai ma. To wallahi tallahi yau wallahi sai ko a canza min gadon nan ko kuma a yi wacce za a yi.
Sa'ad ki da raran sai da sarkin da ya busan numfashi ba na fara da ɗan kwali da tuni na tura ki.
Za ka bani tsoro ne?
Dama ni baran da kika gani in gulse da fatan zabo da na tura ki gaba zan yi, na rantse da Allah ba wani ba.
Dama kun kafa gurin ne saboda ku dinga damfarar mutane kuna ha'inci ko? To ko yau idan kuna tafiya da wuta sai an canza min kaya ko kuma a biya ni kuɗi na.
Kuke. Yau ni na ga yanda ake zara. A garin nan a haife ni kuma ɗan kwali ya rena mun hankali. O ki turo wanda zai kwatan mu cikin dalla ɗan matsatan dalla.
Za ka babu inda zan je za ka yi bayani kuma.
Ne kana biyar ta kiɗi na shago ina
Amarya.
Yauwa Alhaji, ka gan shi na tun da na zo yake min rashin mutunci a gurin nan.
kai ka inda ba ka isowa. Sai dai mu sassauta ma kada ka hau ka ci
Kai, matattawa kake wa rashin mutunci?
Ke ai sai ki ce mun wannan ne. Wannan ai kusan nauyin tirela guda ne. Wannan ba dole ya fasa katakon ba.
Mijin nawa kake cewa tirela?
Kai, mu siyayya a gurinka kuma ka zo ka rinka ci mana mutunci a gabana.
Na rantse da Allah in na san da kai aka zo na ganka dar an dar zan auna gadon nan in na sa katako a gurin Allah ya tsina rodi zan sa. Amma yanzu ma bata ɓaci ba.
To ai da sai ka sa bulo.
Yanzu ma bata ɓaci ba. Zan tattaro guntun katakon in ba ku kuɗin ku yi gaba. Aiki hajiya ba haka ake ba. Mu nan ba a cutan mutum. Sai ki ce mun mijin naki gari guda ne. Ai wannan ya ci uwar mutum ɗaya. Wajen mutum 20. Yanzu Alhaji ya za a yi da guntun katakon na gidan?
Kai, abin da nake so na gaya maka. Wannan gado da kuka yi ba mai lastin ba ne. Tun kafin na aure ta ina akan gado nake kwana. Gado na ba abin da ya taɓa samunsa. Amma daga hawa ɗaya, biyu, uku, gado ya ruguje.
Amma dai Alhaji in tambaye ka, ba irin wanda ake siyarwa a gafan na yayin nan kake hawa ba?
To,
Dan in dai gado ne wanda aka yi da katako wannan, Alhaji in dai za ka hau kuma ga wallahi sai ya rauta. Wallahi Alhaji sai ya rushe.
Kai, kai, dakata, cin mutuncin nan ya isa haka. Ni na gaji da irin wannan abun. Wani irin rashin mutunci ne tunda na zo gurin nan kake faman zazzaga mini rashin mutunci? Wallahi ba zai yiwu ba. Ko ku biya ni gadona ko kuma ku sake min sabo. Alhaji, kana jin abin da yake cewa wanda yake cewa rushe shi.
zan ma duka saboda ka sa matata kuka, sai ka yi kuka a nan kai ma.
Ya mana kwantar da hankalinka ba sarkawa ne.
To,
Ni da bai kamata ba ita waccan ɗan kwali ne. Ni da nake so da kai duk wani da zai mata ƙasa.
ba wannan magana. Ai sai dai ka ba da sabo wanda zai ɗauke ni ko kuma mu je ka gyara shi.
To Alhaji, bari in auna ka. Ai tsayin gadon ma ya kai ka.
Ina yin juyi kuma.
Eh, dole ai na ga alama. Dan juya mu ga. To Alhaji, ka ƙara sabon da Alhaji.
A kai tare. Amma dan bakin yaron nan da nake gani shi ne dan bakin yaron nan. Kaga dan bakin yaron nan kai ka bata min da taso.
La ilaha illallah. Wallahi zai buga shi da ƙasa. Kai ƙawansa ne, ƙawansa ne.
A wala kai ka bata min da wallahi.
Ya ma. Eh, wai wannan waye?
Buga shi da ƙasa. Buga shi da ƙasa da Allah.
Ai kawai majalisar mu za ka zo.
Ah! Wayyo Allah, wayyo Allah, yau kai,
Kai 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 kai, tsohonsa ne fa. Babansa ne. Kai kai, zo nan.
wallahi Allah, wayyo Allah na.
Wannan ba ubanka ba ne ba? Wannan ba ubanka ba, ubansa ne.
La
Ka kwamsa wallahi. So ne ya buga shi da ƙasa. Take mai wuya. Saboda abin da ya ubansa kenan shi.
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni abin da ne kuma overload, ban kai ga haka ba wallahi.
Ai kaga abin da nake gaya maka. Kaga shi yanzu wannan yana da tarihin ka. Shi isa ake so mutum ya bar tarihi mai kyau. Kaga ka bar tarihin banza, ya ji abin da kai wa kakansa.
La ilaha illallah. Kaga bakin sa wallahi yadda ka san gidan
Kaga
Na so, na so shawarar da zan baka, kana ji ko?
burodi ba.
Iyaye a hankali, na ka ba ƙarfi na ɗan hau ne kai.
A zo nan.
A kware ai eh.
Wannan ban gaya maka ne, wannan in ka biya ta shi dan hau ne, wannan dan iska ne.
La.
Ai na ga lamba ɗaya ne.
A banza yan CID za su kama ka. Kuma in aka kama ka, wallahi in dai tare kuke da wannan ba za ka fito ba. Wannan bai bi iyayensa ba, shi ma wannan bai bi iyayensa ba. Sak a wallahi baka bi iyayensa.
A'a, ni fa ba haka ne ba. Wallahi ya mun overload.
Ya maka overload.
Wallahi ya mun overload.
To ai baka san wani abu ne ba. Ai yanzu wani zamani
So ɗaya na daba ture mai hula.
sau ɗaya.
Eh, so ɗaya, amma wannan kaga za ɗaga ni sama na jina a kan.
Kai,
To
ka ce kai ma tsohon gwangwani ne.
eh mana. Yi mana.
A yi ba a banza ba, ka ce kai ma kai.
Yi mana.
To bari in faɗa maka.
Yanzu dai ka.
Fa billahi allazi ka bi duniya a hankali sai ka yabi irin wannan 12.
Eh.
To ko irin ka aka samu ɗaya ma ai wanda wannan 12 ɗin.
Yanzu kai babu rasina ubanka ne fa.
Kai.
Wala ban ga zan iya risina masa ba. Na so ya take mai wuya da ya buga shi da ƙasa.
To yanzu abin da nake a yanzu abin da nake so da kaga wannan abin da ya same ku, to ya zama izina ga al'umma.
Haka haka.
Ka gane? Kai yanzu ka kiyaye. Ka ga dai abin da kai wa iyayenka. Gashi ka haifi ɗan zamani yana ƙoƙarin wannan, wallahi wannan baka tuba ga Allah ba, wannan da bindiga, eh, da bindiga zai zo ya harbe ka.
Wallahi wannan ko a ɗakin sa yake in ka ga dai bacci sai na ƙara mai da kuba.
Eh. To
Amma in ba haka ba wannan tsaf zai iya kai ni dama kai mun baki.
So ne
abin da nake so da kai, kai zaman ka nan.
Eh.
darajar ka ya ci.
Eh.
Ya ci darajar ka.
To abin da nake so da kai,
Wallahi da sai na sa an sace shi. Wallahi ɗauke mun shi za yi aiki da nafin ita ce sana'ar.
La ila to wa zai ba da kuɗin? Ku za ku biya wallahi. In ma kun ɗauke ni ku za ku biya.
Kai kana cikin yankin nafin ɗin?
Kwarai kuwa, ai ita ce sana'ar da muke yi tafi kawo kuɗi, babur ɗin nan ma sato shi.
To ɗan zauna, za mu yi magana da babanka. A kaji zuciya ta ma ta tashi.
Wai ba a
A'a, zuciya ta tashi. Yaron nan da ya ce ɗan kidnapping ne, wallahi wallahi a banza tun da babu imani a cikin zuciyarsa. Dan kuɗin da kake ɓoyewa kake ganin cewa ka adana, wannan yaron a banza zai sa a sace.
Wallahi ba da shi zai yi. Wallahi wannan da haihuwarsa kwara kwara asuwaki dan cana wallahi.
A wannan a wannan abin da nake so da kai, ka gane, mu je wajen liman.
Eh. Bali.
Eh, to abin da za mu yi, wannan sarƙa za a saka masa.
Eh wallahi.
Eh, a saka, in baka saka masa sarƙa ba wallahi zai saka maka.
Sai ya samu wallahi.
Mu tafi, zo mu je.
Sai ya samu. Ni dai na yi nadama, na yi nadama aikata irin wannan hali.
Kaga dai, eh,
Sannan kuma masu yi ma gaskiya su kuya. Dan in kai ɗaya sai an ma triple ake yi.
ai
In kai abin arziki ba ruwan Ubangiji sai baka double.
yanzu kai abin arziki ƙwaya ɗaya sai an maka dubu. In kai abin tsiya ƙwaya ɗaya sai an maka miliyan 10. Yanzu kai daga cikin miliyan 10 nawa aka yi maka?
Shi yasa
Zo mu tafi.
na ƙi haihuwa. Ahe ashe duk ba manta ba.
Ka gani?
Dan Allah dan Annabi kar ku cutar da ni, wallahi maman Hajiya ce ko me ma kuke so za ta ba ku.
Yanzu na ji batu, yanzu kai magana, amma na rantse da Allah ko kina ganin komai muka tambaya za ta ba mu? To Ya ki ci ubanki, amma ki riƙe nan ta akai?
Eh.
Allah ya taimake ki, da ba ki riƙe nan ta akai ba. Na rantse da Allah da kin gane baki da wa. Kira ta.
Hello mama.
Na'am ummi, ummi ina kika shiga ne? Kwana biyu ba mu ganki ba, muna ta neman ki.
Mama sace ni aka yi.
A'udhu billahi. Ummi kina ina?
Ina.
Kawo nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam barawo, dan Allah kar ka mata komai.
Ni ne ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Mai neman haƙƙina ne wajen al'umma.
To malam mai neman haƙƙi a wurin al'umma, dan Allah kar ka wa ummi komai.
Dakata. Ka daina haɗa da Allah, ni ba aikin Allah nake ba. Ni na sace ummi.
To me kake da buƙata? Allah ko nawa zan ba kar ka cutar min da 'yan leleta.
A ashe dai ana son ki a gidan, kwantar da hankalinki. To kina ji?
Ina jin ka.
Kuɗi nake so ki bani 7,000.
Miliyan 7?
7,000 ba gidan uban wa za a samu miliyan 7? 7,000 nake so.
Naira 7,000, akan 7,000 ka sace min 'yata.
In na ce ki bani bani za ku yi, ku masu kuɗin nan kuna kyauta ne? Ki dakata ki ji, sannan kuma ina son garin tuwo loka 7.
Garin tuwo.
Eh, loka 7 da shinkafa loka 3, kuma bana son ya Hausa, ya gwamnati nake so. Kina ji, ki buɗe da supageti guda ɗaya, sannan kuma da paket ɗin magi guda ɗaya.
Malam barawo.
Eh, ya za ki dinga cin ɓarawo ne? Sai in
Kai haƙuri.
To, kina ji? Da magi paket ɗaya.
Ina jin ka. To.
Yanzu yanzu nan in ba a ba da su bo alƙur'an sai in kashe ummi.
To don Allah a ina kuke a zo a same ku a kawo muku?
Shi ne mu za mu faɗin da muke sallan yan sanda su kama ku dai ina ne ango ku, sai in turo yaro a mashin ya zo ya ansa.
Anguwan shanu muke.
Ango shanu?
Eh.
Ok. To ba matsala, zan turo yaro, amma za ku bashi 100, ku za ku biya mai mashin fa, baya cikin wannan.
Ni ba damuwa, ni har gurin ma in yana so za a kai shi da mota.
Zan turo yaro, ku za ku biya na mashin 600, sannan kuma ga kuɗi 7,000, shinkafa loka 2 ɗan gwamnati ba ya Hausa ba, sannan kuma garin tuwo loka 7 da magi paket ɗaya.
Insha Allah ana rubutawa.
Shikenan, da Allah ai sauri, da Allah in kun dan gama girki ma da Allah a dan zuba a ko a leda ne, in ba kula sai a taho min da shi.
To ba matsala, ba matsala.
Na gode.
To malam barawo, sai an jima.
Ke sai in dake ta fa in kuna ƙara cin ɓara.
Wayyo, yi haƙuri, yi haƙuri.
To, ashe dai iyayenki na san ki.
Na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya wato Islamic, wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. A ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ga sauƙi iya wuya da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne, akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ya ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za ka muna wayar da maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da Hausa Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiyya, yanzu haka magani yana Saudiyya Makka. A duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai ga mutanen da suke Libya.
Muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing ɗin magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kafin mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura musu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.
Kai, gadon matan nan an haɗa shi.
Yalla bai. Wallahi tun jiya nake ta ƙoƙari.
Ka san wata guda yau da kawo kuɗin nan nata. A yi ƙoƙari ko ba ta samu gadon ba a bata ta ga samfurin gadon an fara.
Eh, To,
Sai ka rinka aiki kana yin sulo kana yin sulo, a haka zan wannan ɗinka.
yalla bai. Ranka ya daɗe.
Na?
Ka san da ike tun jiya da na haɗa wannan MDF ɗin gadon.
Eh. Eh.
Na gama shi sai na ga wannan baiwa Allah ta kiran ka. Da na ina da
Kai gulma kake yi kenan a kaina.
Ai oga, buri na har kullum ka sharrafin ka yadda kake so.
Isa wani zubin nake ɗaga ma ƙafa, har yanzu lissafi ga ba 10,000 ba 20,000. Ashe kai ma harka kake ɗan tabawa.
Oga, ina yarinyar nan mai ɗan abun kwankwason nan.
Eh.
Ka zo?
Ka ma tuna mun bara ka ga.
Oga, ina son ganin ka da yarinyar nan.
Hello. Eh, ai yanzu ma haka mun kusa kammala ayyukan ku gaba ɗaya. So nake in kawo muku su complete.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Eh, wa alaika salam.
Assalamu alaikum.
A barka dai
Assalamu alaikum.
Idan na kawo complete sai ku ba da ragowar kuɗin, amma yanzu zan samu ku ba mu kuɗin mu karo gam.
ya aiki.
Saboda aikin naku kun ga na zamani ne, akwai jan gam. Yakwa yanzu zan kira sai in turo account number.
Assalamu alaikum ya aiki.
Ustaz, barka dai.
Assalamu alaikum. A ba Allah na zo wato ainihin tunatar da kai ne.
To,
Duk da dai ba sai ka tashi ba zan iya tunatar da kai.
Ustaz, wani abun ku rinka bari mu zo masallaci mana.
A
Amma muna kan tsaka da sana'a sai ku zo ku rikirkita mana lissafi. Ran nan na ga kana min leƙe a ƙofa.
abin da ke
Uwa ka ga na shigo da wannan nan ba masana'anta ce. Muna yin gado, muna yin sili, muna yin gyaran ɗaki, muna gyara mai ɗaki. Yawwa, mu nan sana'a muke yi ba wani abu muke yi. Amma kun bi duk kun sa mana ido daga dawowar mu sabon gurin nan.
to bawan Allah zan tunatar da kai wato ainihin zan yi maka nasiha.
To,
Abubuwan da kake wato ainihin akwai baɗala a ciki. Kana yin baɗala, a'udhu billah, a'udhu billah. Yanzu wato ainihin ga matasa ka tara kana koya musu wannan sana'a, maimakon wato ainihin ka ja carbi, wato ainihin sai ka ɗauki wato ainihin wannan abin. Subhanallah, taba, taba, subhanallah, taba, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
to me da taba? Ku kuke fassara ta da wani abu. Taban nan wiwi ɗin nan giya ce ma aka ce ma za ka yi sallah bai kamata ka sha ba, amma duk abin nan na shaye-shaye.
Oga, bayan Allah, bayan Allah, dan barka na ga ka ustaz mutumin kirki, kuma Allah ya karrama ka wallahi.
Assalamu alaikum. Ya aiki, ya aiki. Yes, wallahi. Alhamdulillah.
Eh to dan Allah dan Annabi, kafin oga yi magana ni zan yi. Kakka ƙara shigowa kwangon nan. In ka kuma shigowa kwangon nan wallahi na sare ka da zarto.
Wato ainihin da'awa na zo ne muku wato ainihin
Da'awa.
Hello?
kira wato ainihin kira ne nake muku wato ainihin.
Da Allah ya kamata a ce kin ƙara so yanzu, ki sako kayan baccin nan kawai sai mu wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ina nan na karɓo ta kwangila mai tsoka, ina gaba na.
Subhanallah. Bawan Allah, wallahi sai na tunatar da kai wallahi. Subhanallah.
Oga, kira mai 'yan sanda.
Subhanallah.
Kai.
Subhanallah.
Kira mai 'yan sanda.
Ya subhanallah. Subhanallah.
Kira mai 'yan sanda kawai.
Kai ya magana kayan bacci subhanallah.
A.
Ya subhanallah. Subhanallah.
Oga, wai wai wannan ne.
Kai. Nan gaba ina ga wa'azi fa ba sai ka je masallaci ba za a ke ba.
A bawan Allah, bawan Allah.
Kana tafiya akan titi za a tare ka a rinka ma wa'azi nan gaba kaɗan.
Bawan Allah sai na tunatar da kai.
To,
Wato ainihin ka miƙe.
su miƙe.
Eh, ka miƙe in tunatar da kai.
To,
Oga, wallahi kakka miƙe.
Wallahi sai na gaya maka magana. Wallahi sai na sai wallahi wannan sai ya miƙe.
Mai bi ɓarawo ne, wallahi kakka miƙe.
ni zan yi maganinsa.
Kar ka miƙe, wallahi mai bi ɓarawo ne.
Zan yi maganinsa.
Oga miƙo.
A wato ainihin wannan abubuwa duk da nake gaya maka ina tunatar da kai ne wato ainihin ka bar hanya wato ainihin ta ba daidai ba sai ka dawo daidai.
Ta yi kaɗan ne yau. Kai ta yi kaɗan ne.
Eh, a bawan Allah,
Ƙara mai oga.
Eh?
bawan Allah yana wato ainihin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah
Ƙara mai.
Ha!
ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah.
Ka gaya mana wannan? Ni ka gaya mana garin nan?
Wallahi
Bawan Allah a dinga wato ainihin ɗan takaitawa, wato ainihin kada a dinga zurfafawa.
Na'am. Eh. Eh, ka san in kayan miyan mutum ya ƙare sai ga ya zama ustaz.
Eh, subhanallah. Eh,
oga.
Wallahi garin nan ana jin duka.
Oga, ƙara mai ɗaya.
Ana cin duka a garin.
Ƙara mai ɗaya ƙara gaba.
Allah.
Allah wallahi.
Ka ce kayan miya ya zizi zizi.
Salamu alaikum.
Ki ce ba zata kawai sai in ganki.
Wallahi tun ɗazu kai nake ta jira.
Bai wala. Kai bai wala.
Zauna a nan Zizi. Zauna a nan Zizi. Kaga yanzu sai in miƙe.
Wannan ustaz ɗin kuma fa.
Ha, wannan ai irin mutanen mu ne masu yi mana ɗan fatawa mai sauƙi. Ustaz, a je a sai kayan miya.
To abin da za mu yi addu'a.
To masha Allah.
Eh, za mu yi addu'a.
Ustaz, ina da yan uba. Ina so a rinƙa yi musu addu'a. Eh, in sun je ko ya koma.
To yanzu abin da za mu yi addu'a wato ainihin wannan gu Allah wato ainihin ya sake daga darajarsa.
Amin.
Eh, kai ma yanda ka daga daraja ta ina roƙon Allah ya sake daga darajarka.
Amin ustaz.
To Alhaji, kamata ya ce ka zo.
Amin. Abin da nake so da ke, ina so ki koma ki ɗebo kaya kamar kala 8 saboda na karɓi kwangila.
Masallaci za ku?
Kai ustaz, kar ka shiga cikin haƙƙin da ba naka ba. Ina cikin fara'a da farin ciki ne yasa ka ga na kyautata maka. Amma yadda kai mun katse mun ina daka da kiran Salandiyon. Eh, wanda na kama ɗaki a Faransu Road. Ina son in bata bayani in bata sallawun ta min girki sai kuma ka karɓe mun waya. Banda na karɓi kwangila ustaz, in na sa aka yi nan da kai. Wallahi gemun ka sai ya taɓa kan zaka dawo.
Abin da za mu yi.
Eh.
Allah ya so ya yarda mun gama sallah za mu maka addu'a.
To masha Allah ustaz, yanzu ka ce wani abu. Amma ustaz, akwai sanda in ka ga na shigo fa ka rinka dan jirkintawa. Eh, wannan na fita sai mu haɗu da kai.
To wai shi da yake ta faman wannan maganar ma me ruwan sa?
Za mu ɗan yi magana. Na ga wato ainihin jiya wata wato ainihin ɗaliba. To sai na ga wato ainihin ta shigo nan, da ta shigo nan kuma za mu yi dai magana.
To ku ƙara sa'a biya can ba.
Eh, za mu yi magana da
Ta ƙare. Zizi. Kin zo a daidai.
Rabu ɗau. A rama.
A ban Allah, ai abin da ya sa na janyo ka nan gun saboda na ga cewa kai wato ainihin za ka yi amana.
Kware kuwa, kware kuwa.
Eh, da Allah da annabi a taimaka. To eh, bai wa Allah nan da ta zo a sama min a bani lambar ta.
Wannan yarinya.
Eh, a ɗan karɓar min lamba.
Ustaz, ashe kai ma namu ne.
Assalamu alaikum, ya aiki.
Wallahi ban san namu ba ne, kai kake taɓata kanka lokaci tun ɗazu.
Wato
Ashe kai ma kana gwagujewa.
Da Allah an karɓi lamba, zan baka lamba ta. To wato ainihin sai a yi min wato ainihin miss call.
To ba matsala. Ka ce kai ma an baka ita dai.
Alhamdulillah.
Eh to.
Subhanallah, to zan koma.
To gaida gida.
Zan je Zan je Masallaci, masallaci.
Gaida gida. Zan yi sai ban zan kira. Masallaci zaka? In an baka ita can to ina zaka kai ta?
A'a, na da kai mun.
To To ba matsala.
Je ka, je ka. Kai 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 kai. Ya Allah. Astaghfirullah alazim.
Kai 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 kai. Oga.
Na?
Kaga ashe ustazan nan namu ne?
Kai! Me ya faɗa ma?
Ai cewa i wai in taimaka an karɓo mai lambar yarinya da ya ganta yar. Wallahi wallahi.
Allah sarki. Kai rabu da shi. Zan ɗau mataki a kansa.
To.
Zizi zizi.
Alhaji. Wayyo Allah.
Abin da nake so ki fahimta.
Alhaji.
Ai ki kwantar da hankalinki. Yadda kika ganna a cikin fara, a cikin walwala nake, a cikin faje-faje nake, a cikin kuɗi nake. Allah, wata gamma house ce ta ƙone aka bani kwangila. In yo kayan ɗaki, in yi mata kujeru, in musu durowa, in musu sif, in musu kanta.
Sai Alhaji.
Sarauta ta zama tamu. Saboda haka yanzu na karɓi kuɗi. Mu je, dama na miki alƙawarin kayayyaki da ya kamata in siya miki. Yanzu kuɗi ya zo, dole ki sha kuɗi wallahi.
Ah, gaskiya ne, Allah iban mana Alhaji.
Abin da nake so da ke Abin da nake so da ke zizi.
Allah ija da ranka.
Ki ɗebo mana kaya kamar kala 10. Dan wannan gurin da za mu je akwai buƙatar mu zauna mu huta.
Ai, Gaskiya ne.
Zizi zizi.
Alhaji. To ai yanzu abin da za a yi ba ma zan zauna ba. Kawai yanzu shiryawa zan je.
Allah.
Allah Alhaji.
Kai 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 kai.
To shikenan.
To zizi.
Bari sai na dawo.
Kai zo zo zo.
Yawwa. Kai ga.
Abin da nake so da kai, ka riƙe gurin nan da amana. Aikin gadon nan ka ɗan rinƙa wannan ɗinsu.
Yanzu ni ma oga kaga tunda zaka tafi ka je ka sha sha'aninka. Yaron malam zai zo sai ni ma ya riƙe min jama'a.
A'a to kuma kai.